To kaga wannan yadda ka faɗa shine cewa wato wannan tarbiyyar muraƙaba ɗin shi ma yana cikin babin asma'i was sifat, wanda shine babi na huɗu a cikin gina mutum imani da Allah. Saboda haka wannan babi da muke ciki shine babi na shi kansa samuwar Allah.
Samu Allah, wujudullah.
A ba yara dalilai na hankali yadda za su iya ƙalubalantar kowa duk inda suka je wani malami ya kawo musu theory ko wani theory a ce wai asalin mutum biri ne. Haka na taɓa gaya wasu yara a Sokoto suka yi ta dariya. Na ce duk malamin da ya shigar da ku aji ya ce asalin mutum biri ne, to ku ce shi kuma me asalin birin? Idan ya ce muku asalin birin shi kuma kaza ne, sai ku ce to shi kuma asalin asalin birin shi ma me asalinsa? Ku taimaka tambaya har aje inda zai tsaya, tunda komai ka faɗa sai an gaya maka shi ma.
Daga ina ya fito?
Yawwa, kamar shi ɗan da ya zo tambaye ka ya ce maka waye Allah, sai ka ce to in na baka amsan waye Allah sai ka tambaye ni kuma shi wanda ya Allah shi kuma waye shi. Saboda kaga an buɗe ƙofar da ba za a iya rufe ta ba, dan zan ta tambaya shi wanda ya shi ɗin waye shi, shi wanda ya shi ɗin waye shi, shi wanda ya shi ɗin waye shi. Kaga ba na ƙarshe, ba za a taɓa zuwa na ƙarshe ba. To saboda haka a babba su dalilai na hankali wanda za su dinga ƙalubalantar irin masu waɗannan gurɓataccen theory. Na farko ma dai ka gane duk abin da ya zo a duniya, kowane tunani ne ya zo, ma'auninsa shine Alƙur'ani da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da Banu Isra'ila suka zo, kamar za mu ɗauka shine kamar abin ci gaba kafin zuwa musulunci, shine tunaninsu da karatunsu da ilmukansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su habbai ka'ida, bai hana su su karanta abubuwan Banu Isra'ila ba, amma sai ba su ka'ida uku. Yace la tukazzibuhum wa la tusaddiquhum wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj. Da haka Sheikhul Islam sai ya ce to duk abin da zai zo mana daga Banu Isra'ila ko yayi daidai da namu, kaga namu ya wadatar da mu, ko kuma ya saɓawa namu, kaga shikenan sai mu watsi da shi, namu shine shaida akan wancan bai da kyau, ko kuma bai kore shi ba, bai gaskata shi ba, to sai mu duba mu ga na duniya ne ko na lahira ne. In amfanin duniya ne sai mu ɗauka, in na lahira ne sai mu ce to Banu Isra'ila ne suka faɗa, ba mu ƙaryata ba mu gaskata ba, saboda ba mu san ko yana cikin wanda suka gurɓata ba ko yana cikin waɗanda suka. Na ce to in ka shiga aji, kowane theory ake maka, a physics ne, a chemistry, a biology ne, a falsafa ce, a sociology ne, a ina ne, duk baturen da za a ce ya yi bincike ya ce kaza ce kaza, kawai kai kana da ma'aunin Ƙur'ani. In an faɗi wani theory aka ce asalin mutum biri ne, kai ka san wannan dama ya saba Ƙur'ani, tunda Ƙur'ani ya gaya maka asalin mutum min Adam wa Adam khuliqa min turab, kaga ka gama da wannan. In an faɗi abin da ya dace da Ƙur'ani, bincike ne. Saboda haka bincike kuma ba abu ne yankakke da aka zo ƙarshe cewa daga nan an ƙare ba.
Na'am, wani zai zo a ci gaba da bincike.
Bincike yawwa, binciken wane ne, nazarin wane ne, saboda haka iya nazarinsa ne, iya ƙwaƙwalwarsa ce, iya iliminsa ne, kuma iya bincikensa ne. So ba za a ce duk duniya ta ɗora a binciken wani har kuma a zo a ce ba za a ƙaryata ko a ƙalubalanta ba. To ka gan ka ba mutum wannan, ka ba shi tarbiyyar da ko ina ya je ba za a zo wani ya zo ya ce masa ba Allah ba, ba sai ya ja nasi ko aya ba, a hankalce zai ka da shi.